Bismillah.
To wannan na tambayan hukuncin mutum da yake da mata uku. Ɗaya daga ciki ya sake ta kusan shekara 10. Bayan shekara 10 'ya'yanta suka mai da ita. To sai
Sun mai da ita da yardan uban ko?
Da yardan uban.
To madalla, ya kyau.
To da ya zo, sai ya zo gare ta, sai ta ce ita fa tana ganin sa bai wuce takalminta ba. To a haka dai aka rabu har mutumin nan ya rasu. To wai ko wannan yana nufin shika ko tana da gado?
Eh, to ya rabu da ita, wani irin rabuwa ne?
Eh, akan wannan magana ta ce tana ganin takalmin.
To Ai tunda ta ga masa maganar da mace ba ta ga wa miji, ta ce shi takalminta ne, kuma shi kuma ya barta ko?
Haka.
To ta fita da gidan ko tana gidan?
Tana nan dai akan wannan hali sai ya rasu. To shine akwai wannan.
To inda bai sake ta ba, gado za ta samu. Amma in ya sake ta, to shi kenan. Inda wannan abin da barin ta din ya inda nufin shika ne, masu waɗanda sun halarci abin da za su tabbatar. In shika ne, ba ta da gado. In kuma in idda ta ƙare. In kuma wato ya ta faɗi ta zage shi, shi kuma ya yi fushi, kurum ya riƙe a zuciyarsa, ya zauna bai zo kusa da ita ba har ya mutu, to a nan kam tana da gado.
Na'am. To wannan.